Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah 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 la ilaha illallah. Mun gode mu ne yan faila, mun gode mu ne yan faila, mun gode mu ne yan faila. Maulanmu Shehu Ibrahim, Maulanmu Shehu Ibrahim, Maulanmu Shehu Ibrahim. Wallahi mu ne yan faila, wallahi mu ne yan faila. Mun gode mu ne yan faila. Maulanmu Shehu Ibrahim, jagoranmu ne diwani. La ilaha illa اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Bara Allah ya yi mana tajalli a wannan maulidi a wannan gari da tajallin jalala, kowa ya koma gida a godiya Allah a kowane hali. To mun gode Allah, bana haƙurin da muka yi Allah ya yi mana tajallin jamala da kamala a haɗe. Allah ya sa mu gode, kuma mun gode Allah, mun gode Allah ya ta ƙara mana wannan haɗuwa cikin kalifansa, cikin babban bawansa Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. ‘Yan uwa, mun gode Allah, mazanmu da mata da manya da yara duk da shugabanninmu da duk waɗanda muka haɗu a wannan gari mai albarka, ƙasar jihadi, ƙasar da aka jaddada musulunci, aka jaddada imani, aka jaddada ihsani, ita ce Sokoto. Da kuma ma duk waɗanda zuciyarsu tana nan, uzuri ya tsare su ko rashin hali, su ma suna nan, kuma su ma ana tare kai an zama ɗaya ma. Mun gode Allah, muna godiya ga 'yan uwanmu a halin faidatu mai diwani group na Sokoto a bisa ƙoƙarin da suka yi Da tsare-tsare mai kyau da duk himmar da suka yi, Allah ya kai gaban Shehu. Kamar yadda na gaya musu a wani taro, Ahlul Faidati Mai Diwani group na ko'ina ma za mu zo, amma na nan Sakkwato in ba ku wannan ƙoƙari ba za mu bi ku da bulala. Har yau ragowar takobunan kakanku, kakanninku wanda suka yi jihadi tare da mujaddadi, har yau ragowar takobunan wa'yansu gidajensu akwai tana nan a jingine. To lallai ya dace in an ga jika a ga kakan, in an ga jika a ga kakan a jikinsa. To sannan ba ku kaɗai kuka raka mujaddadi kuka yi jihadi ba, duk arewa ne, duk Nijeriya ne, duk Afirka ne. Har Sarkin Musulmi Attahir ya ba wa Sarkin Kano cewa Amirul Jaish, sarkin rundunar Shehu Usman Dan Fodio radiyallahu anhu. Za a ga duk sarkin Kano ana matake da sarkin yaƙin sarkin musulmi mai ci. To mun gode Allah, bayan komai ya kankama, Shehu ya isar, Shehu Dan Fodio ya isar da abin da ke kansa, Allah ya saka masa da alheri, bai ban mu a duhu ba. Ya gaya mana cewa wa raiba Ibrahimu Sharafuddin, Shehu Ibrahim yana nan tafe, wanda shine ɗaukaka addini. Husamuddin shine takobin addini, ba takobi zai ɗauka ba, shine takobin, shine ɗaukaka addinin. Jamalu Badri, mai kyau irin na farin wata. Shehu ya faɗi idansa, ya faɗi goshinsa, ya faɗi gemunsa, ya faɗi baƙan fatarsa, ya faɗi ta inda zai bullo, ya faɗi aikin da zai yi, ya faɗi sunan babansa da komai. Ya ce ina zaton shi ne Mahadi, ko ina zaton shi ne babban mataimakin Mahadi, ko ina zaton jama'arsa ga kunan su ne jama'ar Mahadi. To mun zama jama'ar Mahadi, waye shugabanmu? Muna ta Shehu Usman Dan Fodiyo abin ya cakuɗe man ne mujaddadi abu a shi da ya gaya mana idan mutumin kuma bai saba ba, shi da ya gaya mana gemun mutumin, ya gaya mana goshin mutumin da fatan mutumin daga inda zai fito da abu, kuma duk bai shi zai kawo sanin waye. Amma dai haka bayin Allah suke, sukan bar abu yanda yake a gaibu a gaibu har ya tabbata, ko kuma su ga waye mai hankali, waye bucan. To mun gode Allah. Don haka mu Nigeria muka fi haukacewa a cikin Shehu Ibrahim, sabida muna bin abin da mai mu ya faɗa mana ne, wasiya muke bi. Aka samu Asimatul Faidata a Nigeria, Kano, wanda kowa ya yi ƙoƙari kowa ma ya zama Asimatul Faidati. Da dukkan soyayya da aka samu da arifai da ahlul faidati Mai Diwani group, mun gode Allah. Wani ya ce wai muna cewa mu ahlul faidati Mai Diwani group, waye to ba ahlul faidati ba? Gaskiya ne, kowa ahlul faidati ne. Amma abin da ya sa muka yarda da wannan group din, don mu iya control din kanmu, mu iya wa kanmu tsawa da mun ga wani yayi ba daidai ba, za mu kirawo shugaba, za mu kira kaza kaza. Mun san kanmu, mun san control din kanmu, mun san iya tafiya kan shi yasa muka yarda da wannan. Amma wallahi dukkan mu ahlul faidati ne.
Kuma mun samu lokacin da ahli faidatin kamar an ɗan ture shi kaɗan sunan, kowa ya ƙera nasa. Wani waje ma duk an ɓata sunan, tsoro ma mutum yake yi ya ce shi mai wannan sunan ne. Mun gode Allah, muka ambaci kanmu da sunanmu na yanka shine ahlul faidati. Wannan shine sunan yankan kowane ɗan faila. Muka gyara tafiya, muka bi ta yanda Shehu ya tsara mana, muka haddace bismillahil muntaqim al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Shehu mushawar jan dan Shehu Hadi ya ce wannan ID card ne, identity card ne na duk dan faila. Muka haddace ta, muka san fasara ta, muka san ko muke tafiya akan tsarinta. Mun gode Allah. Tun mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mutum hudu, mutum kaza, mutum kaza, har muka kawo tabarakallahu yadda muka kawo. To kuma dan abu ya dan yi kyau kuma sai a so mai cewa ya za mu kira kan, ai ba mu kaɗai bane, wallahi ba mu kaɗai bane, mun sani, amma dai namu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda ya kori farauta ne nasa ba, wanda karansa ya kama shine nasa. Kowa ya gyara tafiyarsa, kowa ya gyara tafiyarsa, kowa ya koma kan tafiyar Shehu Ibrahim, ya koma kan wasiyar Shehu Ibrahim, ya koma kan karantarwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya san me failan ma, me ita, me ake ciki, tun daga ba kowa ba komai haka kai da'iratul ihadati. Kuma ka gane abun sosai, ka haddace shi, kuma ba hadda ba, ba wa'annan baƙaƙen ba, ba wannan abin ya zama kai. To shi ke ko kowa ya ce kai ahli faidati ne, ko kai ya faɗa, ko kowa ya yarda, ko kai ya yarda, me abin ya ce kai ne namijinsa. To mun gode Allah, abin da muke nema kenan, kowa ya zama ahli faidati. Don wannan bishara da shugabanmu ya mana. Sannan kuma in mun zo gida, mun zo ɗariƙan Tijjaniya, Shehu Tijjani bai ban mu a ɓoye ba, shi ma ya yi mana. Mazajen Afirka nan duk sun yi hadisai da ayoyin Ƙur'ani, dukkan manyan malaman duniya kafin ma Shehu Tijjani sun fassara shi da cewa wannan abubuwa da za su bayyana a Afirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga ciki ya ce akwai mutane a yamma ba za su gushe ba akan gaskiya, bai cuce su ba wanda ya zarge su ko wanda ya yabe su ko kaza, kuma har kiyama ta zo musu akan haka. Mai Muhiddin bin al-Arabi ya fassara wannan hadisi, ice sabida yamma nan katumu mai haƙarami da katumu mai kaulasan za su bayyana. Da rasuwarsa da haihuwar Shehu Tijjani ya fi shekara 500. Wannan kashafi ya isa. To Allah ya tabbatar da abu. Muhyiddin bin Arabi ya littafi Khatm al-Anqa'ul Mughrib fi Khatm al-Awliya wa Shams al-Maghrib, gaggafa boyayya cikin labarin cikamakon waliyai da ranan nan ta yamma. Shamsul huda dala'at bi maghribi hafa naral jawu bil azkari wal ashwaqi. In kai baka san ranar yamma ba, ga wanda ya sani ya gaya ma. Fa faham hudita huda zawil azwaqi, fahimci fahimta irin ta yan zauki, ba irin ta suwance ananka ba. To mun gode Allah a addinance, a imanance, a ilmance, a jazabance, akan gaskiya muke, akan tafarkin daidai muke. Ai Ɗahiru mai gari, kai Ɗahiru mai gari ya ƙasaita a irin wannan taro, shi ma a faɗi sunansa. Ai Mai gari ya ce mu 'yan Tijjaniya, wannan Ibrahim Sharafuddin da Mujaddadi ya faɗa ba da Shehu Ibrahim ake ba, wani Sharafuddin ne ya bayyana har ya soma iban Hausawa, ya tafi sarkin Binishe ya kashe shi. Alhamdulillah, alhamdulillah da Ɗahir Mai Gari ya rubuta wannan, da bai rubuta ba mu ji tsoro. Wai wani Ɗahir Mai Gari ya bayyana, ai wani Ibrahim Sharafuddini ya bayyana har ya soma iban Hausa, ba mu san 100, 200, 1000, nawa ya iba, Allahu alam. Amma sarkin Binishek ya kashe shi, ba sarkin Maiduguri ba, sarkin Binishek, wani lokal government ne na Maiduguri. To mun gode Allah. Shehu Ibrahim ya ce radiyallahu anhu, duk gaskiyan Allah ya aiko ta sai ya rako ta da ƙarya 1000. Duk gaskiya ɗayan Allah ya aiko ta sai ya rako ta da ƙarya 1000, kuma ƙaryar nan sai ta fi ta kuri da waye. A hankula a hankula Allah yana ratsantsane ƙaryar nan, yana ragargaza ƙaryar nan. Gaskiyar nan dai tana nan tana rarrafe, yadda yaro yake tun tana jan ciki har ta soma rarrafe, har ta soma tashi da ƙafa, kamar Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda 'alal kufar ruhama'u bayna tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwan simahum fi wujuhihim min asar zalika masaluhum fil wasaluhum fi tawrat kamasali zar kamasali zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shada'ahu. Kamar yayyabanya ce, ɗan hatsi ne, zar'in yayyabanya ce, a karaja shaɗahu da ya so mu fitar da kunnensa ya faɗi, manomi ya ɗan tila man ƙasa. A karaja shaɗahu, a karaja shaɗahu fa'azarahu, ‘'yan kunnuwansu ƙarfafi karan, fa'azarahu fastaglaza hayya kauri, wastawa ala suqi, har ya tsaya kan karansa, ya ujibu zurra'a, har manoma kuma da manomi ya gani ya ji daɗi, yanzu karansa bai faɗuwa. Amma da ba sai an ɗan tila man ƙasa, an ɗan yi wa, amma to ka ji gaskiya inda Allah ya faɗa. Aka ce haba Allah, sahabbai za ka faɗa ba, amma maimakon ka ce kamar dabino ko ka kamar rimi ko ka kamar cediya, kamar zar'i yabanya ci a haka gaskiya take, haka gaskiya take fitowa ƴar kaɗan, tana tangaɗi, tana tangaɗi, tana tangaɗi, tafi tafi, wancan ya tokara can, wancan ya tokara can, wancan ya tokara can, har ta tashi. Ƙarya kuma da ƙarfin da take fitowa nan da nan, sai Allah kuma ya sa ka tafila ya abu. To haka Allah yake rako gaskiya da abu. Fahu zabadun qad zahazaha Allahu kaidahu wa tabqa manafi'ul khalaiq, amfanin halitta ne zai tabbata. To Ibrahim Sharafuddin Dahir Mai Gari da duk wani wanda ya rubuta ma a littafi, mun gode Allah, sarkin Binishe ya isar wa musulmi aiki. Kowa ya shi Allah ya saka mata da alheri, ya kashe mana shi. Amma da Ibrahim Sharafuddin Mujaddadi ya faru, waye sai ya buge shi? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya sauka a Yamai, zai shigo Katsina, ya shigo Nigeria. Gwamnan Maraɗi na wannan lokaci ya ce ba dai ta hanyar Maraɗi ba, daga Faransa, uwa Faransan babba aka turo aka kama gwamna, ba daga Yamai ba. Suka ce baka da hankali, Ingilishi suna da irinsa, sai mu Faransa Allah ya bamu za ka iskanci. Shehu Ibrahim Sharafuddini, wanda Shehu Dan Fodiyo ya faɗa, ya shiga Élysée, babban fadar Faransa. Constitution ɗin duk ƙasar Faransa da aka yi, sai da suka nuna wa Shehu ya gani, kuma suka yi mata translations ɗinsa da Larabci. Sannan Shehu ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an buɗe muku ƙofa ku kama. Abin da muka iya kenan, mu ne a hannunsu ba su ne a hannunmu ba, ku karɓi wannan. Ya shiga Kremlin, fadar Rasha. Abin da ya sa sannan Nigeria ba ta shiri da Rasha, saboda haka ma Shehu ya da a watsa hotunan da kaza kaza. Ya shiga fadar China.
Abin da ya sa Shehu radiyallahu anhu ya taka America sabida taimakon Isra'ila da take kawai, ba don wani abu ba. Shi ko Shehu duk mai taimakon Isra'ila ya taba Falastinawa, shi ko Shehu a wannan lokacin ba nasa ba ne, kowa ya shi. Haka duk wanda zai taba Sunusi, to kowa ya shi ba na Shehu ba ne. Ayyuhar za'iru tana nan. Wata wasiƙa ce daga cikin asraranmu, sunanta Ayyuhar Za'iru. Eh mana, to shi yasa dalili. Amma kuma ya jikansa ya mata. To mun gode Allah, ‘yan uwa, Allah ya kiyaye mujaddadi. Da ya ce ma Ibrahim Sharafuddin na sarkin Binishai yake nufi, ai sai mu ce Allahu akbar, ka san lamarin Allah. Shehu Ibrahim Allah ya nuna masa, ya zace bare Shehu nan Fodiyo ya nuna Shehu Ibrahim Kaulaha yake nufi, ba wani can wanda sarkin Binishai zai make ba. Amma wai har yau muna nan a cikin tukunya, har yau muna nan kaza kaza, ba mu san ya bayyana ba. Wannan irin hauka da shirme wani iri. To bare mun gode wa Allah, Ibrahimu Sharafuddin ya bayyana, Shehu Ibrahim Kaula ya shigo mana Nigeria, Kano 1945, ya zo da Kashiful Ilbas, aka fara shan sufancin da failan da komai. Tun kan wannan lokacin, tun 1935, Sarki Abdullahi Bayero radiyallahu anhu ardahu annabi amin ya fara gano mana shi a Maka, Madinan manzo Allah sallallahu, ya ce wallahi ga wanda mujaddadi yake faɗa. Ya mu baya a yi imani. Tun daga 1945 kuma da ya shigo kwana 5 ko kaza, sai manya-manyan malamai ba su fi yatsu ba na hannu ɗaya su suka haɗu da shi. Ya koma ya ƙara dawowa 1948 da Muktar Wudil Hamidi. A wannan zuwa ne ɗahir mai garin shi da kansa yake cewa a wannan zuwa ne Allah ya buɗe wa Nigeria duk ƙyaurayenta. Allah ya buɗe shi wa Nigeria ƙyaurayenta gaba da aka buɗe. Tun daga nan duk wanda ya isa a Nigeria ya zama na Shehu, ya je Kaula ko Shehu ya zo masa, ya zo har gidansa. Lallai Shehu bai tako nan ba da kafarsa, amma sarkin musulmi 1971 ya aika mar da wasiƙa, komai ya wuce, don Allah don annabi ka zo. Lalle wannan asara ce babba, ga kaza ga kaza, ya faɗi komai. Shehu ya ce to na gode Allah, ni nake so in shigo Sokoto yau sama da shekara 20. Wasiƙa tana hannunmu, wasiƙa tana hannunmu. Ni nake so in shigo Sokoto yau sama da shekara 20 in tattaka inda mai jihadi ya tattaka. To amma yanzu ga yanda hali yake, saboda an riga an yi sallama da annabi sallallahu alaihi wasallama, hajjin sifari ce 1971, an riga an yi sallama, annabi ya yi handun, an yi sallama, an yi sallama, gausi ya faɗi gaban annabi ya san dare, an komar da shi otal, an kwana ɗin nan. Wannan irin dare da aka kwana, kowa yana reception a wannan dare, tun daga shekhani har wani ƙarshen nahawi, har ƙarshen Laraba yana reception. Tun daga Shehu Sani Kafanga har wani ƙarshen kuma baƙar fata kuma suna reception a zaune. Tun daga Shehu Abdullahi har wani ƙarshen ɗan Shehu da yawa na hajji ana reception a zaune. Sani Awal ya ɗau gausi a wuya ya faɗi, an mai da shi otal. Sai da aka kwana ba a sanya ake ciki ba, ga ƙofar na wanda ya sai je ya taɓa. Sai da ƙarfe 10 ta yi, sai ga Shehu Sani Awal na ya san washe za a shiga. Dama Shehu Sani, jama'a yanzu wai ba wanda zai gaya mana me ake ciki. Shi to waye isa? Waye isa? Da Sani Awal yana nan, Sani Hausa, da shi ne zai iya shiga hadarar.
Ya gaya mana me ake ci can, sai gashi nan. Wayanda aka mai taron nan, Shehu Alhaji Dahir Abubakar, wallahi tallahi ko shi ya gaya min wannan da ba kuma ni yake wa hira, Allah ya saka mada, kuma suna nan. Dama da suka Shehu Sani Awad ya je shimfiɗe, Shehu Rabi'a ya jawo ƙofa ya kulle, ya ce musu kowa ya tafi sai gobe ƙarfe 10 ba dawo. Sai gashi nan Shehu Sani Gaba ce, yawa Alhaji Sani, alhamdulillah, kai ake jira, to Allah ka gayo mana ya ka gano mana ya shehu yake. Ce ba ga ƙofar nan ba. Wani ya tashi ya ta ce wallahi da gaske nake Alhaji. Ce aka galla wallahi ba da kai nake ba, ni na san da wanda nake. Ya kama ƙofa ya tafi ya tafi ya tafi, ana gani ye haka zai kama ƙofa kenan. Shehu daga ɗaki ce Sani jalabai ka maulana, ya buɗe ya shiga ya kullo, ya kamar rabin awa, sannan ya fito ya buɗe ƙofa ya ce shehu ya ce kowa ya shiga. Rannan muridi bai tsaya muradi. Imana istila famfuzu, rannan aka ga famfuzu a sarari, kowa ya tsallake kowa. Aka je aka samu Jamali Badarin akan gado, farin wata a zaune akan gado, da idansa kaman kwan kurciya, ka baitul hamamat ko kwanta tabara juya. Ci alhamdulillah, jiya reshe ya haɗu da asali, kuma an mana izini mu bar gari. Haka aka dinga ebo kaya ana zuba a mota, an yi izini a bar gari. Shine sallama sifari, hajjin sifari ilal hadi li zalika afrah. To an riga an yi sallama, sarki ya aika ce in Allah ya zan dawo, zan dawo, in kuma Allah bai ba niyyar mumini ta isa masa. Tun daga shehunan musa, sannan ya aiko ɗaya wasiƙa kuma wajen shehunan nan gari gaba ɗaya. Kuma shehu ya ce yana gaida Waziri Junaidu. To mun go wayannan wasiƙoƙi duk suna nan a hannunmu. Shehu ya ce wallahi shi yake so ya zo. To mun go kowane ɗan faila ya taka garin ya ce na taka masa. To mun gode Allah, don haka mun ga maulidin bana na Sokoto na daban ne, shauki da soyayya da komai. To wallahi tallahi wanda ya mana bisharar mujaddadi ya fi mu shauki da soyayya wallahi. Allah ya tabbatar wali ne mai gaskiya, duk abin da ya faɗa ya faru. Mun gode. To mun gode Allah, ‘yan uwa, gashi kowa ya zo, to mu ƙara jaddada musuluncinmu, mu ƙara jaddada imaninmu, mu ƙara jaddada ihsaninmu, mu ƙara shan faila, mu ƙara wayewa cikin Allah, ba wai mu ba abun ba, mu koma gida da biyan buƙata duka insha Allah, da buɗi da alkhairi. Allah ya gyara ƙasarmu, Allah ya yaɗa soyayya a ƙasarmu. Haka ƙasarmu take. Da Ibrahim Sharafuddin ya zo, waɗanda suka ga zamanin sun yi shaida, hasalar ta'arufu wa ta'alufu wa tazawuru baina ahbabin zawi irfaki, soyayya, ziyarceceniya, san juna, taimakekeniya, duk ya game duniya, ya game Nigeria, ya gama ko'ina. Da ƙarfin tsiya aka juyin mulkin wannan alkhairin da wannan soyayyar, aka kawo gaba da fada da zage-zage, ga inda muka kai. To mu tafi a hankula, mu sa soyayya da taimakekeniya, mu dawo da jiya ta zama yau. Allah mai iko ne, kan wani ya ce ban isa yin wannan ba. Ka fara tabbatarwa a kanka da iyalinka da jama'anka da abu, sannan wanda yake binka, sannan wanda yake binka. Dan lokaci kaɗan mun gode Allah. Yanzu nan da muke zaune Nigeria ce gaba ɗaya, wallahi azim.
Na gabas da na yamma da na kudu da na arewa da na sama da na ƙasa da na tsakiya. Ta ai ka gani. To mu gyara kanmu, mu gyara kasuwancinmu, mu gyara sana'o'inmu, mu gyara zawiyoyinmu, mu gyara hadaranmu, mu gyara zuciyarmu, mu sha faila. Yanzu yanzu duniya sai ta yi kyau. Allah mai iko ne. Shehu radiyallahu anhu ya ce ba za a san shi ba sai an tashi kabarinsa. Fa suratu Ibrahim tawqata zakura mata abalil maulal ali wa tafakura mata dafanuni fil turabi tahaddathu laqad kana yanul khaira law kana muqsira hayati rumuzun kulluha wa isharatu tufassaru ma'a ma zalika al-qabr bu'sira. Hoton Shehu Ibrahim za ta tabbata dai a dinga tunawa dan tunani, kuma mu dinga ganin alheri. Idan nan da yake ganin annabi gashi nan kana gani, kuma kai ma ka zama sahabi. Shehu ne da yake anid da'imu ne, ba wata rana da za a ce ya kare sai ta kowa ma ya gani. Ga bidiyo nan ma ka ga rayuwar ma da jikin da komai, shikenan hasken nan da komai kai ka gani. Duk lokacin da kuka binne ni a ƙasa ku dinga hira, kai Ibrahim ɗin nan ya so alheri, duk da dai ya takaita, amma wallahi ya so alheri, yana niyyar alheri, duk da dai ya takaita. Rayuwa ta gaba ɗaya ishara ce, ramzi ne, ba a fassara ta ba. Duk wannan abin da muke faɗa, jirgin sama ne ya zo ya shige kai kake jin ƙararsa, amma ya jirgin yake? Tufassaru ma'ama zalikal kabaru, ba za a santa ba a basu sai an tashi kabarin nan. Kila lahira, kila duniya. Me zai sa ahlul baiti mai diwani ko ba ku tashi kabarin ba? Sabida me? Mun gode Allah a tafsiran mu gashi nan duk abin da aka ce wa sai lahira ne ma duk gashi nan tura sun yi mana shi a yanzu. Tun za ba a tashi kabarin ba. Kusan hahutu, kusan lahutu, kusan malakutu, kusan jabarutu, kusan mala, kusan nisabu, kusan kusan kusan. Ku yi ta'alluki, ku yi takalluki, ku yi tahaqquqi, ku yi takallufi. To mun gode Allah, muna godiya ga shugabannin wannan alheri da suke haɗa mu duk shekara, duk Nijeriya da duk Afirka da duk duniya su haɗu cikin soyayya, kowa imani ya sabunta. Duk garin da aka shiga komai imanin garin sai ka garin ya ƙara sabunta da imani. Muna godiya da jinjina ga Shehu Alhaji Ɗahir Abubakar, shugaban Majma'ul Ahbabi. Shehu baka ɗauka a ƙasa ba, ɗan Shehu Sani Awal ne kai, ɗan Shehu Sani Hausa ne kai. Kowa ka duniya da lahira gaba ɗaya sun san waye Sani Awal. Taraktuhu indi bi a'la manzili. Wannan shi ne Sani Awal. Baka ɗauka a ƙasa ba Shehu, a failan nan an jinginar da kai sau uku. Sau uku ana jinginar da shi a faila. Wa aka taɓa jinginarwa sau ɗaya a faila? Mu ɗauke mu ce ga da Allah ku riƙe shi. Risalatu Niyami da Risalatu Tauba shi aka jinginar, aka buga wa'annan littattafai, sai da aka zo aka sayar da sanan Shehu Sani Awal ya je kai kuɗin sannan a karɓo shi. Shehu Sani Awal yana cewa in kuna faɗar karama Shehu Ibrahim ku dinga faɗar wa'annan littattafai guda biyu, Risalatu Tauba da Risalatu Niyami. Ba dan an yi wannan littattafai a zamanin Shehu ba, da wa'anda za su yi ridda da yawa. Ƙarshen rayuwa da alƙali da mabiyansa na ko'ina suka ɗauko bismillahi tubtu inni tubtu tubtu lima fa ƙasan gausi malam, duk inda aka danna sai an kai ƙarshe. Da aka danna cikin tuban malam sai ka zaci ni ne nake tuba ɗin.
Lima fa'altu aw ma qult tubtu la a'ud la a'ud lam tarani fi halatin tulimu taba sam'i wa basari wa suka ce yawa su wajen sa alƙali suka ce ma'ana ya yi tuba daga ɗariƙar Tijjaniya kenan. Su kuma tsofaffi da iyaye daga suka ce yawa ya tuba daga ƙabali kenan. Haka aka yada wannan wasiƙa. Hajjin Shehu na shida ya yi ta. Nigeria fa ta ɗau wuta. Ai Shehu ya ba ƙabalu, ai Shehu ya ba ɗariƙar Tijjaniya kaza. Shehu Sani Awal yana zaune a Lega aka kawo. Nigeria fa ta ɗau wuta. Yace saboda me? Aka ce ga abin da an ba mutane kuɗi da yawa suna shiga birni da ƙauye cewa Shehu ya tuba daga ɗariƙa, Shehu ya tuba daga ƙabalu. Akan me? Akan wata wasiƙa, wata tuba gata. Wata waƙa ce Shehu ya waƙar tuba. Bismillah tubta, a dinga karanta ta. A wajen mahajubi tuba ya ce astaghfirullah ab zunubin da na yi. A wajen arifi tuba daga tuban. Inna Allah huwa tawwab, shi arifi yana Allah shine tuban. To ka ji rikicin. Kowanne akwai inda shi arifin zai tuba, inna Allah huwa tawwab, Allah yake hangowa. Shi ko abu Shehu Sani ya karanta tun daga farko har ƙarshe, Shehu kenan. Ce wannan ba Shehu ba wanda ya sai faɗi wannan. Ce amma wallahi ban san lokacin da aka yi ta ba, ban taɓa ganin ta ba ma sai yau. Amma min kiri ya hango ta shi tuni. Ban taɓa ganin ta ba ma wallahi sai yau. Shi maza maza a je airport a gani akwai jirgi. Aka zo Lagos ba jirgi, ce a Kwatano, Kwatano maza, Kwatano ba jirgi, ce mi Akara, Ghana. Haka aka je sai ga jirgi nan da nan, sai Dakar, sai gaban Shehu. Ce Shehu Nigeria ta ɗau wuta. Shehu ce lafiya? Ce Shehu gata. Shehu ce ƙwarai wannan ta ce na yi ta a hajji na shida. Waji ituhu, waji ituhu, waji ituhu, ƙirga ta ka ga waji, ƙirga waji ituhu, waji ituhu ga. Ice ga sadisan tana. Ce to ga ta ta zama wuta Shehu. Ai fa a take a nan Shehu ya rubuta Risalatu Tauba, Nigeria kenan. Ce bawa ya gan shi gaban maulansa ubangijinsa, ya ratsantsane, ya radaddage. Faftaqara kullu ila kulli fa haq ijabati iz kana sahaqun wa mahaq. Dan ya faɗo wannan sai ne ji suke zunubi irin wannan, a'udhu billahi, mu wuce wannan. Kuma kabalu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan bata akan ta zan mutu. Dariƙar Tijaniya na fula istighfari shan faila in bar wannan akan sa zan mutu. Me a cikin Shehu ya rasa ratul tauba, a dinga karanta su yan wa, ɗauko su a dinga karanta su. Shehu ya ce ai ga mutan Nijar ma, ga shugaban jami'ar Nijar Jetra, shi ma gashi ya aiko da tasa wasiƙa. Yana so ya ji yaya abin yake ne, yana gode Allah na koma wa ɗariƙa Ahlus sunnati. Na ba hanyar yan biliyan. Shi ma ga shugaban Nijar ma, jami'an Nijar. Shehu ya risalatin Niyami. Wannan irin wasiƙa risalatin Niyami, in kai kuma a saƙafa irin ta Arabiya, asiriya da waye ka dubata. Shehu ya ce da Sani Awal, to duk ga amsa na. Shehu Sani Awal ya karɓe su, yayyo Nigeria, ya zo ɗau mai wannan taro ya Beirut, shi kuma Shehu ya London. Da fitowar littattafan nan, da fitowar labarin Shehu ya ƙara taraki, in akwai ƙara taraki, Maryam maza da wa na ƙasa. Da fitowar da London, da fitowar wa'annan wasu littattafai duk lokaci guda ne. Ai Shehu ya tafi zuwa ga Allah. To wannan lamari da aka a ci ai ga littattafai biyu, ga risalatu tauba, ga risalatu niyami. To me wannan taron aka je aka jingina ba kuɗin yi ba. Ɗan faila mu gode wa Allah. Tun daga yau wajen kwana 10 da muka fara wannan taharruki zuwa yanzu nan, Allah ya san nawa muka kashe. Kwabo, kwabo biyu, Kwabo kaza kaza, ba hannun wani kowa a ciki. Mu imu ahlul faidati mai diwani group, Allah ya san nawa muka kashe. To mu yi munna, mu ƙara himma, mu juya wa Shehu Ibrahim abin da yake aljihu. Kan ku zaci a bani, ba ni ba, ni ma na aljihuna nake juyewa, saboda Shehu Dan Shehu Ladi ya tuna mana, ya koya mana tuni, haji ma fil jaybi ya tika ma fil gaibi. Ka abin da ke aljihu na gaibu zai zo. A bani ko a ba cikin Shehu radiyallahu anhu. Ciki muke buge-bugen littattafai, ciki muke yin abubuwa. Duk dai waɗanda muke tare da ku, kowa ya san abin da yake ciki. Gaskiya da gaskiya ne, abu ne ake yin sa a sarari. Ba mu da wani ɗaki da ake keɓewa a ce an goya wani abu. Gaskiya ce da gaskiya duk gaba ɗaya. Kuma da mun gama, mun fito da shi, mun gama, ba launching, ba cewa na wani PDF din, ba wani kaza kaza, gashi na an saka faila ce. In muka ce za mu wancan ma ya dai mu ciwon zuciya. Faila ce. To mu ba wa Shehu, mun gode. Duk ganin yanzu da ba mu da shi din da muke muna da shi, amma wancan za a buga littafin ma babu abin da mutum aka kai mai wannan taron shi aka kai aka buga. An yi a wani tafiya hajji, an yi sau uku dai. To banda ya gaya min da bakinsa, farko wanda ya fara biya maka Kaula, Shehu Mashhud dan Shehu Abdulmalik Okene, shi ya fara biya mai wannan taron. Wannan Shehu Alhaji Ɗahir Abubakar duk nake bayaninsa. Kasan da ba ka ƙarya mutum yana da rai ba, Allah ya ja mana da rai. Mashhud ya fara biya maka Kaula, yana munna ga kuɗin Kaula an bashi. Ya zo ya ka shehi na sai sa ya ce ga kuɗin Kaula Mashhud ya biya mai. Yace muna cikin aikin shehun, ka zo ka ce wani ga kuɗin kawo. Za a buga abu, shehu ya ka zo ka ce wani kai an biya maka, tafi ka tsalla kawo Kaula kan za ka zama jirgin iban jama'a ma duk gaba ki ɗaya. Hannu ya kai ni Kaula a jirgin sama, shi ya fara ɗora ni jirgin sama zuwa Kaula. Shehu Nazir ya rasu radiyallahu ta'ala anhu. Ana faɗa Shehu Nazir ya rasu, na yi gudu wajen wanda yake biya min Kaula, Alhaji Umar mai salula, Allah ya saka mata da alheri, Kano. Yana ga ya ce yanzu nake tunanin cewa kana nan kan hanya, tunda na ji zancen rasuwan nan. Ya ɗauko 15,000 aka canja saifa wajen saifa 80, ice gashi. Na zo na yi shiri, na yi komai, da safe na yi sallah da sai da ina fitowa sai gashi wa Alai Ɗahiru mai majma'u. Malam sai ya ga, na ce aka kalla ai sai kun taho. Ci kamar ya sai mun taho. Na ce ai na kama hanya, ga Alhaji wani ya bani kaza kaza. Shi me diwanin ya tafi a ƙafa. Ce ya sunan kama? Na ce Ismail. Ya ce ba wannan ba. Ce mai diwani ka ƙara ce mu wani Ismaila mai diwani. Ya rubuta ya ce ma da airport ranar tafiya kawai. Na sa lai ɗahirin ya faɗa shi ke. Ya ce mun ma zan shekara 100. Yanzu na ya 50. Wali ne haƙan da aka mu shirya a tashan faila yan faila. Wallahi mun gode masa, kuma ku ta ma addu'a, bai buƙatar ta, bai buƙatar addu'a. Shi ɗin nan Shehu Sani Awal ya taɓa wani magana da Shehu da an rubuta, an rubuta, daɗin munajati ya sa ya baro takardar a cikin ɗakin kuma an kulle. Ce kai za ka iya zuwa ka je ka ɗauko. Ya zo ya kwankwasa, salamu alaikum, gausu ya buɗe, yana kallon daga ina ne waye shi ya shiga ta ƙasa. Kafin Shehu ya gama haya shi ya shiga ta ƙasa ya ɗauko takardun, sai da Shehu gani yana fitowa, Shehu ya dariya. Shi ɗin nan Shehu ya wa'ansu hira da shi mai ban mamaki. Ka isa a gaya ma ka narke yanzu. Babba ne wallahi, ba kamfen muke ba, ya fi ƙarfin duk kamfen ɗin. Duk shehunanmu sun san shi, yadda suka san shehunsa Shehu Sani Awal, sun san waye Shehu Alai Ɗahir Abubakar.
Sunansa Alhaji Ɗahir Abubakar ba bai buƙatar ma Shehu Tam. Shehu Sani Awal yana cewa ni na gode Allah, ni Shehu ya ƙwace komai, alhajin ma ta ki sabuwa, Sani Awal kawai. Wani kaji ana da kaza da Shehu daga daidai har yau da ɗan rabo. Shehu za ce to Sani Awal kawai ake cewa. To mun gode Allah, wannan ne yake mana wannan alheri, kuma ya cancanta ɗan abun ne, kuma mun gode masa da dukkan mataimakansa. Ga Alhaji Kaula, shi sunansa ma Alhaji Kaula. An ce Shehu yana tambayar sunaye, aka zo kansa, Shehu ya riƙe hannunsa, wanda aka ce sunansa Alhaji Kaula, ya ce oh, Kaula ta mata so ba samu Alhaji Kaula radiyallahu anhu. Da shauran dukkanin waɗanda suke da rai da waɗanda suka rasu, habba wata irin tawaga ce da shi, wata irin tafiya, Allah ya ba mu albarkarsu. Mun rayu cikinmu ‘yan ƙananan mu, amma haka muke a cikinsu, mazaje ne, mazaje ne, mazaje ne, sun sha faila malam. Kai daga ka gan su ka zauna ka san baradan mahadin ne, da malaman da kowane fanni. A ce ma Shehu Sani Yakubu, a ce ma Shehu Uba Awwade, a ce ma wani, a ce ma Allahu akbar, duk sun koma wajen gausu. Allah ya ja mana da ran ragowa, Allah ya ja mana da ransa, ya ta jagoran mu cikin faila, cikin ɗariƙa, cikin haɗa kan 'yan Nijeriya irin wannan, don mu tafi cikin zatin Allah da taro irin wannan wanda yau shi ya rage mana. Allah ya saka mata alheri. Sannan muna godiya ga majalisar sufi ɗin babba, wanda ita ce shugaban a nan gari kuma ta ja wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma abokananmu, sa'o'inmu kuma ahalin faidati mai diwani group, yawwa kun kuma kun haifu, tabarakallahu, kun yi ƙoƙari, Allah isaka da Allah ita maimaita mana. Mun yi yanzu maulidi huɗu kenan a Sokoto. Mun yi maulidin farko tun zamanin sarkin musulmi, Allah ya rahamshe shi da suki, haka muka zo da Shehu Abdullahi Yas. Sannan da wanda kuma muka zo aka yi yau kamar shekara 10 ko sha wani abu da ta shige. Sannan da na bara wanda shine ma gangariyan wanda aka yi. Sannan da na bana, Allah ya ta nuna mana. Duk musulmi na Nijeriya, na Afirka ma, da duk wanda jihadi ya kai masa ƙasar su ce nan, in ya shigo nan ya dinga taku ɗaya, kuma taku ɗaya ɗaya yake yi, taku ɗaya ɗaya yake yi. To mun gode Allah, Allah ya maimaita mana, ya haɗa mu baɗi a wani waje, mu koma mu gyara shari'ar mu, mu sa ta a ɗaki sai ta yi tarbiyya shari'ar mu, mu gyara haƙiƙan mu, mu sa ta a ɗaki sai ta yi suluki. Mu tafi mu tafi. Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce duk abin da kake kai ka ƙure shi, duk abin da kake kai to ka bi abin da har sai ka ƙure shi. Shehu ya faɗi wannan ne wajen 'yan sihirin Fir'auna. Shehu ya ce 'yan sihirin Fir'auna ba dan sun gama da sihiri sun kai ƙarshen sihiri ba, da ba su gane abin Annabi Musa ba sihiri ba ne, mu'ujiza ce. Da sai su gane wani mai sihirin ne ya fi ƙarfinsu, amma in dai sihiri ne sun ƙure shi. To da haka da suka gani Annabi Musa sai suka san annabta ce. To ko me ka ƙure shi, ka sha failan nan in za ka iya, har ka zama wi'a'un mumtali'un bi asrar hadaratin salas in za ka iya, ka zama kibritul ahmar. Wallahi ba mu canja komai ba, ba mu zo da komai namu na kanmu ba, abin da tsofaffinmu suke kai ne. Ko ba dan shi da ba mu san zamanin nan ba, da ba mu san kanmu ba, ba mu canja komai ba, ba mu zo da komai. Waye isa? Ina muka isa? Mun isa mu zo da abin da yake cikin sirrul akbar ma bare mu canja wani. Mun isa mu zo da abin da yake cikin diwani bari mu canja wani. Diwani ba mu canja komai ba, jahili ne ni tikir. Na Shehu Ibrahim muka ɗauko. Shehu Ibrahim ya kafa kwamati, kwamitin mutum uku. Muhammad Abdullahi Wudda Sayyid yana nan da rai, kowa memin akbari Sheikh.
Sannan Shehu Ahmad Mahmud Wurdi Kabir, kowa ko ya san waye Shehu Ahmad Mahmud mai alhamdulillah hukka alhamdulillah. Sannan da wani Shehu Tijjani kuma ban san waye wannan ba, shi ma dai cikin su Laraba ne. Sannan Shehu Ibrahim shine shugaban kwamitin na huɗu. Kowa ya je ya duba Afaku Shiru, wasiƙar tana nan. Shehu Ibrahim Abdullah ya ce duk abin da yake hannun yan uwa a ƙwace shi, ai gyaran wannan, sannan a buga a sa wa yan uwa. To kuma fi'ilan an yi, kuma an buga bugun Faransa duk ga baki ɗaya. To in an iya ƙwace na can yan uwa Kaula, an iya ƙwace na Murtaniya, an iya ƙwace na kaza, munan na hannunmu ba iya tattara shi ba. To tafiya ta yi tafiya, har wa'yansu 'yan makaranta sun soma yi wa wa'yansu wurare rashin kunya da faɗar wa'yansu abubuwa akan wa'yansu wurare, wai ranar kuwa suna nan lafiya kalau a gyare. To haka za mu yi ta tafiya, 'ya'yanmu suka zo fa ba san tarihi ba, ba san abu kaza kaza ba, kuma mu muke da izini akan abu. Kawai na da muka ɗauko muka karkaɗe, shi kenan kaka ƙara ko mu ce na kowa ba, amma mu dai mutum inda ahalul faizatu ya diya gudu ne gashi yayi, amma dukkan su ɗaya ne, dukkan su tafiya cikin Allah ne, dukkan su ɗaya ne. Amma ɗan jami'an yana so kuma kar ya kato ga kuma wani ga asalin gashi. Shi kenan abin da muka, kuma muna da hankali, ba nufin mu rigima ba, ba nufin mu ɓata kowa rai ba, ba nufin mu ce kowa bai iya ba, wallahi kowa ya yi rawar gani. An haɗa diwanan tun kafin a haife mu ma, tun 1948 Muhammad Abdullahi Wuldisair ya ce ya zo ya samu biyar a ajiye a Kaula, kuma da sunansu da komai, kuma Shehu ya sa ya dinga karanta masa. Akan tarihi muke, akan gaskiya muke, sai dai kuma al'ada Allah ce, idan aka yabe mu kuma za mu yi girman kai mu faɗi, za mu yi girman kai mu faɗi. To kai da kake shirin a yabe ka kuma kai girman kai, yanzu ƙoƙari kake ma ka kare kanka tukun, ka nuna gaskiya ka tukun. Wannan shine, ba daɗi ba ragi, ba rikici a ciki. Kowa ya riƙe wanda yake so, kowa ya kama abin da yake so, dukkanmu akan gaskiya muke. Amma kuma Shehu ya ce in ka gyara bakinka kuma zuciyarka ya ta gyaru. Ga abu lafiya kalau, ga tarihi, ga lokaci, ga komai. Sannan Jabarul Kasir, alƙali ɗan Ahmadu kusi min alfaidi bi dur'in asbugi. Wannan ya ce da Jabarul Kasir ya fito, Shehu radiyallahu ya ce da Abba zai kai shi Kosi ya ajiye shi ya gyara Jabarul Kasir gaba ɗaya. Shehu da kansa ya gaya Abba haka, har Shehu ya koma zuwa ga Allah ba a samu lokaci ba, Abba bai samu lokaci ba, Muhammad Abdullahi wanda sai Shehu Tijjani ya mai izini ya samu lokaci yayi. Duk Larabawa da suka faɗi wannan. Jama'a, idan Larabawa suka gyara abu suka za mu kuma mu tsaya cikin mu ce ba za mu gyara ba, hankali zai karɓi wannan? To amma dai duk wannan ba taso ba, mu zauna lafiya. Wanda kuma da gangan ko da ƙiyayya ko da marin baya ko da ganganci ko da waya taso mana, shi da Shehu, shi da Shehu, ba namu a ciki, ba harafinmu a ciki, ba komanmu a ciki, na Shehu ne, ba zai ma yiwu ba. Da kuma izini da komai da sanin abin da muke kai da an nuna mana da komai. Mun gode Allah, akwai bawan Allah da gaskiya yake so ya ɗauka ya kai wa Shehu Lam, ya ce ga abin da ke ba, ya ce mu muka sa shi. Shi da kansa ya zo yake faɗa, na ɗau abu na kai kaza kaza, amma ga abin da aka to kaga muka ce alhamdulillah. To mun gode Allah. Al Fazatu mai diwani group, taro ya yi kyau, kowa ya zo, mun zo dan zatin Allah, don godiya Allah da ya ba mu Shehu Ibrahim mai faila da muka sha. Kuma ikon Allah, maulidin ya zo daidai kan daidai, kuma a garin wanda ya mana bishara da Shehu Ibrahim din. Addinin mu addinin Balaraban addini ne, Duk yaren larabci, duk yaren larabci, idan ka je ka samu masanin larabci, duk yaren larabci da niyya yake amfani, yaren kawai. Saboda kalma ɗaya ce za a ganta tana da ma'ana wajen 10, kuma ka yi amfani da guda ɗaya, ka yi amfani da ita. Dole sai yaren ya ce ma me kake nufi, sai a ce ma nufinsa kaza, siyakin maganar kaza ce, don haka yanzu wannan maganar kaza ike nufi, amma ba tana nufin kaza, tana nufin kaza, tana nufin kaza. Idan mutum bai san wannan ba, zai yi barna, zai zama jahili akan addini. Kaga mai laskami, mai askam da bai san wannan ba sai ce ai zagi na, ai zagi na. Kai sun ce annabi mai cuta, mai ci, mai yin rashin lafiya. Aka ce a je ce muka annabi mai yin rashin lafiya, bai yin rashin lafiya. Ya ce shi in kowanne yana rashin lafiya ɗaya ma shi biyu Allah yake lafta masa, dan ladansa ya fi girma. To in ma laskam ɗin mai rashin lafiya muka faɗa, ai ba komai aka faɗa ba. Amma ku dubi siyakin magana mana, me nufin kawai badali ne na akawam laskam kawai. Yan jami'a suka shiga, na ibi Suwed ya kawo duk wannan, kowanne zai kama sai ya ce larabci da niyya yake nufi. Wannan kalmar da ka kawo, meye siyakin maganar, meye niyyarka? To ga fassara ta, ba yanda wani zai zo ya ce ba haka take ba. To mun gode Allah, tunda haka ne dukkan mu akan wannan addini muke. Innamal a'malu, kuma manzo Allah ya tabbatar innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ko abu na duniya ne, shehu ya ce in kai niyyar lamarin Allah sai ya zama na Allah. Yanzu in zaka ci abinci kai niyyar imtisal amir sai ya zama lada, niyyar aure ya zama lada, niyyar sa ka mai kyau ya zama lada, kaza kaza. To zuwan mu nan mun zo ne dan zatin Allah, dan bawan Allah. Shikenan an samu kenan tsakaninmu da kowa. Dan godiya ga Allah, mu muka yi abun kuma mu za a tambaya, ba wanda zai mana hukunci ba. Mun yi dan zatin Allah, dan kalifan Allah tabaraka wa ta'ala, Shehu Ibrahim Kaula. To kuma haɗuwan mu ɗin nan, wannan yanzu da nake ba karatu nake ba, ban yarda in ce karatu ne, gaisuwa ce kawai ake. Haɗuwan mu ɗin nan, ranar tashin kiyama muna daman Allah, haske ya lulluɓe mu, annabawa da shahidai suna cewa ina ma su ne mu, saboda kusancinmu da Allah. Haka manzo Allah ya faɗa. Allah yana da wayansu mutane suna damansa akan mumbarai na haske, haske ya lulluɓe su, haskensu yana kashe idan wanda yake wajen tashin kiyama. Annabawa da shahidai suna cewa ina ma su ne su. Kai in ba annabi ya faɗi wannan ba, waye isa ɗan kare? Annabi da shahidi wanda ya mutu a wajen yaƙi, sabida su siddiƙai ne, sabida su siddiƙai ne, shi yasa minan nabi'ina was siddiqina sannan wa shuhada. Wani balarabe ce ga mana su wannan abun, ba wanda ya sai ce na wanda, ba wanda ya sai ba na wane ba ne, amma ga alama an sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutane ne na kabilu kala kala da suka yi soyayya dan Allah, suka haɗu dan Allah, suka ambaci Allah, aka watse dan Allah. Dan zatin Allah, me wannan taron namu? Manzo Allah ya ce ba zumunci ya haɗa su ba, kasuwanci ba, kaza, a'a, sun haɗu ne dan zatin Allah, kuma suka ambaci Allah, kuma suka watse a kai, suna faɗan maganganu masu kyau a tsakaninsu da kaza. Me taron yanzu? Karatu aka zo aka zamanin Shehu Abdullahi ma an mun je zan taron gaishe gaishe kawai, yawa kowa godiya kawai, ce to taro ya kyau, kowa ya watse. Ba mun tsaya dan ba karatu ma muka yi ba, ba mun tsaya dan kasuwanci ba, ba dan kafa shugaban kasa ba, ba dan kaza ka, duk ba ruwanmu da wannan. Wannan duk mai sauƙi ne, duk mai so shi ma dan Nijeriya ne ya je ya takara, ya iya siyasa, ya iya siyasa, ya ci shugaban kasa, ya gyara kasa. Mu ma ahlul faizati yan kasa ne, ya gyara mu. Amma ba za mu yadda Doki jaki ya je ya aiki da mu ba, ya je ya kama ƙasa ya kwashe kuɗi ya waye. Yanzu kaga ana yage hoton Shehu ana takawa. Ba mu yadda da wannan ba. Shehu ba ɗan siyasa ba ne, ubansu ne. Za mu yadda, amma kowane ahlul faidatu ɗan ƙasa ne, yana da 'yanci ya zama kowa. Mun yi majzubi sakataren gwamnati shine Katagun Aminu Sale, Allah ya rahamshe shi. Shi ya kamfanin Barhama Goranat a ƙasar nan. Barhama Goranat, Barhama ne Goranat na wannan lemo da aka dinga sha, Barhama yake nufi. Mun gode Allah. Yana gidansa tun a Legas da Abuja haka, duk wanda suka zo neman a sa hannun sai ka gansu a da'irar wazifa sun iya salatul fati da jauhara duk. Mun gode Allah yan uwa, abu ya yi kyau, rana ta yi, mun haɗu cikin Allah, mun yi ayyamun rabbi, mun zo mun taru cikin Allah, za mu watse cikin Allah, mu tafi zuwa ga Allah. Shi muka bari a gida, shi muke tare da shi a nan, shi za mu koma mu tarar. Sayyidina Ali ya taka dokinsa zai hau, yace Allah kai ne abokina a tafiya, kai na bari a gida Allah, kai zan tafi wajen ka, waye sai haɗa wannan in ba kai ba? Shugaban mu kenan na ma'arifai, ya dariya ya hau dokinsa. To shi muka bari a gida, shi muke tare da shi, shi za mu tafi wajensa, shi muka haɗu, shi ne ma. To mun gode Allah, Allah ya ba mu kansa. In muka same shi mun samu komansa na alheri, ya tsare mu duk jalalarsa. Allah ya sa kowa ya koma lafiya da biyan bukata. An ce akwai 'yan uwa da suka yi haɗari, bukatar su ta biya. Allah ya haɗa su da annabi da shehu, Allah ya cika ladansu, Allah ya jibinci iyalansu, ya ba su mu haƙuri duk gabaki ɗaya, Allah ya karɓa musu. Ba komai, kowa nan in ya gama shekara 100 zai tarar da su zai yi. Allah ya ja da rayuwar mu mai ta shan maulidin shehu, mai ta salatul fati. Ga Ramadana nan ya taho kuma, duk mu gyara zuciya kuma ai ta buga Qur'ani, mai ta jin faila a cikin Qur'ani kuma gashi nan haka haka za a tafi a cikin alheri muke, ga hajji, ga kaza, ga dukkan nan. Sannan Rabi'a ya kuma dawa, sannan Raja ya kuma dawa, haka dai cikin alkhairi. Mun gode, kowa ya yi mai kyau, ku yi haƙuri, duk wanda ya ga an takaita iya ƙarfi kenan. Amma kowa daga yanzu ya je ya sa bankin baɗi. Laraba Murtaniya suna da banki biyu, tahammula suke ce masa, suna da bankin Ramadana, suna da bankin Rabi'a Awwal. Allah bai yi maulidin shehu nan nasu bane, sun kwace komai, Allah ya kwato mana wannan. To mu ma muna da wannan tahammula din, muna da bankin Ramadana, muna da bankin Rabi'a Awwal, to mu ƙara bankin Rajab. Kowa ya zama yana da asusu uku: asusun Ramadana, asusun Rabi'a Awwal, asusun Rajab. Ya zama shekara kowa ya fasa bankinsa. A ce fa'ilan nan da muka sha sa biyu kawai za mu yanka mata sa biyu. Kai, haba haba yan faila, haba yan faila, mun zaci ko Malam Musa ma Obajana zai kawo 10 10. Inna lillahi. Mun zaci baba da kamar miliyan 10 baba, kamar miliyan 10 baba, da kaza da kaza, yan faila kowanne mun zaci. To amma dai wanda ya kawo salatul fati 100 na ma mun gode. Salatul fati 100 ai mai yawa ce ko? Mun gode. To baɗi kan kawo miliyan na salatul fati din, ya yi kyau duk gaba gida. In ma za ka iya ka ɗan haɗo ta da miliyan 1 kuma ta kuɗi duk gaba gida. Aiki wani wajen wani malami ya ce wai addu'a zan ma koko tukwici zan baka, yace ya mitsamin. To ba duka ya mitso duk gaba gida duka ya mitso.
La ilaha illallah Muhammad Rasul.